ولا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Za mu tashi yau da karatunmu a cikin sabon sura, Surat Al-Mutaffifin. Wailun lil mutaffifin alladhina idha iktalu 'ala an-nasi yastawfun wa idha kaluhum aw wazanuhum yukhsirun. Ala yazunnu ulaika annahum mab'uthun li yawmin 'azim yawma yaqumu an-nasu li rabbil alamin. Bayan Allah, kafin mu ci gaba da karatunmu na yau, kan mu manta kamar da muka muka alkawari, ko da yaushe muka ainihin gama sura, gabanin mu cira zuwa ga sabon sura, mukan sayuwa kaɗan mu yi tambayu, sa'an nan mu ci gaba da karatunmu. Tambaya. Jiya
An taba shi ko?
Yana cikin
Yana so ya kara dan volume kadan ne.
Oh.
Jiya
Wata echo.
Wani sura makaranta?
Echo na ya bari.
Na'am. Shi na ba kaɗan.
Ahlan sahlan.
Eh, bai da yawa.
Na'am. Jiya wani sura muka kare?
Echo na da yawa ciki.
Wani sura ne? Hello, assalamu alaikum. Jiya surar da muka karatu sa wani sura ne? Don na ga mafi yawa nan jiya ba su, amma ko wasu kuma na ga su. Wani sura ne? Sura mada al-Infitar. Jayyid. Alamomi guda huɗu jiya muka ambata. Biyu ciki ya danganci sha'anin sama, biyu kuma a nan duniya, wanda za su bayyana sannan a yi tashin kiyama. Tayi. Na farko shine wanne? Idan sama'un fatarat, ya manan shi? Idan sama ya buɗe ya tsage, ya fashi. Jayyid. Na biyu shine ne? Na'am, wa idha al-kawakibun tatharat, ya manan shi? Manan shi? Idan tauraruwai suka yi suka waƙar aka wasa da su. Jayyid. Muka kamanta shi da tsinkewar tasba, wasuwan shi, tarwatsewan shi, haka za a wasar da tauraruwai. Na'am, na uku, wa idal biharu fujirat, tekuna suka yi suka haɗu wuri ɗaya, sai su yi ne, shi su dinga banna, za su dinga kada gidaje, suna ɗaukar motoci. Wa idal quburu bu'thirat. Na'am. Idan aka buɗe ran kasa, kabari suka kabari buɗe, mutane ne, mutane na fita ciki. Tayi. Wayan ga alamomi guda huɗu da Allah ya nuna mana, sama za ta tsage, kan taurarai a wasan da su, gulabai su a wuri ɗaya da tekuna, sa'annan kaburbura kuma bu'thirat, za a ta da su a rayar da waɗanda aka bisa su a cikin ranar kabari. Alimat nafsun ma qaddamat wa akharat. Me zai faru?
Daga nan rai ta gane abin da
Jinkirtar. Lokacin rai ta san abin da ta gabatar na daga aikin alkhairi wanda ta yi, ta tabbatar lalle wannan ne na gabatar da shi, shi ya riga ya fita. Wa akharat, da wani plans da ke nan da tunanin da bawa ke da shi wanda ya niyyar yi amma bai samu yayi ba har aka yi tashin kiyama. Wannan kuma in Allah ya da rai za ta san wannan. Wannan da na sani kenan, Allah kiyaye. Bawa Allah, jiya mun tambayo muka samu jawabi a cikin cewa Allah ya ayyuhal insanu ma garraka bi rabbikal karim. Ya ayyuhal insan, ya malan shi?
Ya ko ke ya ke dan Adam.
Dan Adam, al insan dan wa? Dan Adam, mutum kenan. Ma garraka, me ya rudar da kai, bi rabbika
Ga wani
al-karim, Mai karamci.
mai karamci.
Tai mazu Allah da ya karanci ayan ma garraka bi rabbikal karim, me ya rudar da mutum, me ya shagalatar da mutum, me mutum ya samu ne har ya manta da Ubangiji mai karamci? Mazu Allah me ya ce? Wai me ya mantar da mutum?
Izza,
Izza, girman kai, ko me? Sakaci, son duniya, jahilci, duka ya shiga cikin mai abin da ya mantar da mutum gabarin ainihin a ubangijinsa wanda yake mai girma. Tai allazi khalaqaka, wanda ya halicce ka, fasawwaka, sai ne ya daidaita ka.
Kuma daidaita
Daidaituwa nan shine me? Allah ya halicci mutum, ya daidaita halittar mutum kamar yaya? Ha. Wallahi da ma ka shiru da ya fi maka don jiya kai ba ka.
Kai kaman
Aha, ya halittanka tai ya daidaita halittar kamar me Allah za hannayenka biyu, wani bai fi wani sau ba, kafafuwa fa wani bai fi wani ba, idanuwa muka ce da an samu sakiya kaɗan, kafa ɗaya ya fi ɗaya sau, mene faru? Kagan fasa haka ko ya daidaita halittanka. Tai fa'adalak.
Kamar yana nan kamar yanayi ku daban-daban.
Ya yi ku daban-daban. Fa'adalaka, sai ya bambanta taka halitta da na ɗan wanka. Shi muka ba da misali, kuna yin haɗuwa mutane miliyon 1, kada ku fuskan kowa daban, idanuwan wani daban, goshin wani daban, kunnen wani, sayin shi, kalan shi, komai shi. Allah ya yi mu photocopy, ba ya yi mu photocopy guda ba ne, ya yi guda sha ta photocopy ne, a'a, bai maimaituwa. Kai kai ne, kai daban ne da wani ka kuma. Allah shi fa'adalak ko fa'adalak da Allah ya yi ka sai aji kowace gaba inda ya kamata a aji, da kai na kasa, kafafuwa na bisa, da mutum ya yi wasu. Fa'adalak ko fa'adalak, sai ya bambanta ka ga barin dabba wanda ke jan cikin shi kasa, ya bambanta ka ga barin dabba wanda ke makale da bango, ya bambanta ka ga barin dabba kana cin abinci da hannu zuwa ga baki, ba ka saka baki haka cikin abinci. Fasawwaka fa'adalak fi ayi suratin ma sha'a rakabaka. Na'am.
A cikin kowane form, siffan da
Siffa, fata da Allah ke so duka rakabak, shi ya hada halittarka yadda Allah ke so duka. Allah na da formula daban-daban da yake da shi wurin halittar mutum. Siffa, plan na nan, wani ina son ya zo duniya siffa kaza, she kuma ka zo da wannan siffa. Ubangijin Allah ba kuma ya ga wani ne yayi yake kwafi ba, a'a, shi ke yi. Huwa alladhi yusawwirukum fil arham, a cikin mahaifa Allah shi ke taswirukum, fidda kamanni, bara fidda hanci, goshi, baki, komai daidai. Wallahi kafin ka zo duniya Allah ya san ka zo ka buka. A ce Allah ya alam man khalaq Wa huwa al-latiful khabir. Shi yasa bawa Allah, duk abin da kaga duniya ka samu cikin halittar ka duka, Allah shine wanda ya maka shi. Da Allah ya ce muna kalla bal tukadzibuna bid-din wa inna alaykum lahafizin. Jiya na ambaci kiraman katibina ko ya'lamuna ma taf'alun. Lashi akwai ababa kusan 10 wanda kowanne ya ciki duka suna ɗaukan labaranmu, reporters ne, suna ba Allah report da cameras da books suna rubutawa. Muka ce kowanne kuma kiyama ya zo gaban Allah ya ba da shaida. Ababa guda 10 ko 9 jiya muka lissafa. Wanne da wanne ne? Na farko, na mala'iku biyun da ke dama da hagu, shine kiraman katibina, anil yamini wa anil shimali qa'id. Wayan ga mala'iku suna nan, su aikin su kenan, su biyu kenan. Na biyu kuma fa, wayan na uku fa, mala'ikun da ke gaba da wayan da ke baya, lahu mu'aqibatun min bayni yadayhi wa min khalfihi. Ke zaban da wayan da ke dama da hagu, akwai kuma wayan da ke gaba, akwai kuma wayan da ke me yake baya. Ya zaba wa Allah kana tafiya kai gabanka da bayanka, damanka da hagunka, su wane ne? Mala'iku ne. Ya za shaidu nawa kenan? Shaidu huɗu. Tayyib, na biyar fa? Na'am, hannayenka da kafafuwanka. Al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim. Ka zo kiyama in ama ya maka hisabi za ka yi gaddama, sai Allah ya bar a rufe baki, sai a bar hannu ya yi magana, kafa ta ci shaida. Shi yasa shaidan hannu da shaidan kafa biyu ya karu kan hudun na nawa kenan? Ya rabu shida. Tai wanne ne na bakwai, wanne ne na takwas? Akwai wani abu nan ga wani chief da nan. Allah ce wa kulla insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqi wa nukhrij lahu yawmal qiyamati kitaban yalqahu manshura. Wannan secret camera na Ubangiji abin recording ne, yana rataye da wuyanka nan. Allah ce kulla insan alzamnahu ta'irahu fi unuqi, ya baka shi nan.
Ala ka sha Red Bull.
Na abin nufi Allah wa wuyanka, wuya daga nan zuwa nan kai na ne wuya ne, amma kar su gane dama ne ko hagu ne, wannan ban sani ba, amma ya yi zama dama, ya yi zama hagu. Allah sa mu dace. Tai yanzu ga recording da wi abin nan wannan mashin ke yi wanda yake a ɓoye, shi ma ɗaya ne ya karu kan na nawa? Ya yi bakwai kenan. Wanne ne na takwas? Allah da kanshi na sama, wa Allah da kanshi yana mai, Allah na kanshi yana wa inna Allah da kanshi menene shine ar-raqib alaykum, ko ba ka nan ba ne? Yana watch, shi ma na takwas kenan. Sannan me kuma? Ku tuna. Kasa. Iza zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu asqalaha wa qala al insanu ma laha yawma idhin tuhaddisu akhbaraha bi anna rabbaka awha laha. Kasa za ta ba da shaida, za ta ba da labaranta inda aka taka aka tafi. Kasa ita ma ta ba da shaida gaban Allah. Yasa inda kasa ya roka roka nawa kenan? Ya zama tara. Wanne ne na 10? Ko ya isa ka? Allah ya taimake mu. Kiraman katibina ya'lamuna ma tafa'alun. Kai kana ga mutum kiyama kana da wurin doji kuwa, akwai wanda zaka bi kasira, akwai wanda dabaran zaka yi ma Allah, ba wanda dabaran zaka yi ma Allah, ba wa Allah. To shi sa wanga kashedi ne Allah ke mana, Allah na mana kashedi ne, ya ce wa inna alaikum lahafizi, kuna tare da masu kiyayewa ba masu kulawa. Sai ba mu siffar su kadan. Kiraman mala'iku ne masu karamci, masu daraja, masu matsayi a wurin Allah. Katibi marubuta ne, aikinsu ne ko rubutu. Jiya mun ba da misali wanda ke dama da wanda ke hagu. Shi na dama na iya gaya mana hagu, wani na san shi mutumin kirki ne. Yanzu haka an kira sallah ga yaro ya sallah cikin time. Da ka yi shi ce ban gaya maka ba, shi rubuta report. Ka samu point. Yanzu haka an kare gaya nafila da ya yi shi ce ban gaya maka ba.
Yasa in kai aikin kirki shi yana jin daɗi, yana gode ma Allah. Bawan da Allah ya wakilta shi ya bashi nan yana kirki, yana samun report, yana ba Allah. Shi wancan ran da kuma wani mushi ya zo kwanta gaban ka ce kamar yau ne barkaci mushi, sai ce a bawan Allah na gaya maka yayi kaza kaza, da ka fara sai to ni ma na same shi yau ne ma mutumin ka yayi laifi, shi ma ya rubuta. To Allah na bamu labarin suna nan tare da ku dare da rana. Allah ce ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. To waye ga malaiku su ne Allah ya dan saura mana labarin su kadan, ce kiraman katibina ji ya'lamuna ma, ba ce yaktubuna ba, ya'lamuna sun sani. Malam, wani abin na nan cikin zuciyanka kana da wani mugun nufi, mugun niyya cikin zuciya ne ka ɓoye. In kai niyya na kirki ko da ba ka yi ba ana baka lada, ko ba baka lada? To niyya na cikin zuciya ya aka yi shi mala'ika ya san wannan, don abin cikin zuciya yake. Dama mun ba ku labari Allah na nuna musu aikin da za su yi. Sa in kai niyyan kirki ko da cikin zuciyanka yake, Ubangijin Allah yana barin su gano maluma su ta hanyar kanshi, suna shaka wani kanshi ko a'a Allah don kansa ne wanda yake shi ke ittila'i ala ma fi sudur, abin da cikin zukata, shi ya gaya ma wayan ga mala'iku shi su rubuta. Isa ya'lamuna ma tafa'alu. Tai innal abrara lafi na'im. Suwa kenan? Na'am.
Lalle yan biyayya.
Yan biyayya, mutanen kirki, ina suke?
Cikin aljanna.
Cikin aljanna, gidan ni'ima. Allah babu aljanna. Wa innal fujara fa, suwa kenan?
Wanda yake criminal.
Miyagun mutane, mabannata kenan, ‘yan ta'adda. Lafi jahim, suna ina? Shi yasa mutum an ga kasa maka aure guda biyu. Jiya mun wannan bayani. Mutumin kirki na aljanna, a ciki ya ƙarfi ka. Mutumin kirki na aljanna, mutumin mugun mutum na wuta. To yanzu wani don laifin shi ya je wuta, wani don kirki shi ya je aljanna. To ina rahaman Allah? Wani bai samun fiba, ni min mishi ba mutumin kirki ba ne, kuma dai ba kuma mugun mutum ba ne. Yanzu ya shi ya zai kare gobe kiyama, bai samun wani fiba wa Ubangiji. Da ya tambaya malam rahaman Allah fa, sha Allah ce inna rahmatallahi qaribun min al-muhsinin. Hatta rahaman Allah in ba ka zama muhsini mutum kirki ba, ba ka samu ne, ba ka samu rahama na Ubangiji. Yasa babu Allah gidan nan da ne, la dara lil mar'i ba'da al maut yasunu illa alladhi kana qabla al maut yabniha, fa in banaha bi khairin taba maskanuhu wa in banaha bi sharrin khaba baniha. Gida biyu, al maut ka'su wa kullu an-nasi sharibu, ya laita shirya ba'da al maut ad-dar, الدار دار نعيم إن عملت بما يرضي الإله وإن خالفت فالنار. Gida biyu ne kuma mahallani ma lil mar'i ghayruhuma, fanzur li nafsika ayya dari takhtaru. Shi yasa zabi ya zo gare ka, innal abrara lafi na'im wa innal fujara lafi jahim, yaslawnaha yawm ad-din. A shigar da su, a suya su a cikin wutan jahannama yawm ad-din, ranar tashin kiyama. Shi Allah ya ce wallahi wa ma hum anha bighaibi, ba wanda ya isa ya ɓoye ko ya faki gaban zuwa gaban Allah ran tashin kiyama. Duk inda mutum ya bi sai Allah ya zo da shi ran tashin kiyama. Tai wurin yawma la tamliku nafsun li nafsin shay'a. Don shi kiyama wata rai ta amfanar da wata rai ko ba ta iya ta amfanar da wata rai. Wani ya iya taimaki wani kiyama ko wani bai iya taimaki wani.
Wani bai taimake wani.
Maganan ko mai kafa ka ba da hujja kai. Na'am.
Wani bai taimaki wani.
Wani bai taimaki wani.
Saboda kowa na da nashi.
Kowa na yau mai firul mar'i min akhihi, yafirru mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi, li kulli mar'in minhum yawma idhin sha'anun yughnihi. Malam, shi yasa wani bai iya ya ceci wani.
Yawma la tamliku nafsun li nafsin shay'a. Ko ba ka ba? Tayyib. Annabawa sun iya su taimaki mutane ko ba su iyawa?
Annabawa.
Sha shiga wuta. Allahu akbar. Na'am.
Annabawa.
Na'am.
Da sun iya.
Da sun iya.
Amma Abu ya so, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi zai wannan iko ranar.
sun kasa.
Saboda shi ma za shi tambaya. Da yake annabawa su Allah ya ya ba su nasu.
ba su Kowa ya nashi.
Ya fi wannan opportunity, sai shi Allah zai ba shi wannan iko.
Ran tashin kiyama ya roki Allah. Sai sa in ban da manzon Allah wani ba annabi bai iya ceci kowa.
Ya, wani ya iya.
Wani ya iya. Yawma la tamliku nafsun li nafsin shay'a. Allah wa bai iya ba. In ka ce ya iya, za ka iya ka.
Bayan Bayan annabi ya yi ceto.
Na'am. Bayan annabi ya yi ceto.
Waɗansu kuma annabawa su kuma sun yi a Su yi ceto.
su yi ceto. Wani irin ceto za su yi?
Eh, kamar yadda annabi zai muna ceto, kamar muna cikin
rana. Wannan ash-shafa'atul uzma ke. Ceto ne na kowa da kowa na ciki. Ana cikin matsuwa, za mu nemi wanda zai je gaban Allah ya nemi ceto. Kowa na nafsi nafsi. Ko ba ka ba? Annabawa duka su ce ba mu iya. Wanda ce amma ku gan wani, ni dai ban iya ba. Eh, shi ma ya ce ban iya ba, amma ku gan wani. Har a zo wurin manzon Allah, shi ne zai wannan ceto. Yanzu misali kamar Allah ya ce mana cikin Alkur'ani, baban Annabi Ibrahima, baban Annabi Ibrahima, Azar, ya ce, "Atattakhidhu asnaman aliha, inni araka wa qaumaka fi dalalin mubin." Yanzu Azara ya tabbata yana cikin wutar jahannama ko? Kiyama Annabi Ibrahim ya yi da shi cikin wuta ya kawo shi aljanna ko dai bai iya ba? Bai iya ba. Annabi Lut ko Annabi Nuh ya iya fidda matar shi. Nuhu ya iya fidda ɗansa Kan'an ya sa aljanna don baban shi ne annabin Allah, ko dai bai iyawa? Ai, kuna jin daɗin bai iyawa ko? Ba kuma ba shi chance maka da. Allahu Akbar. Bawa Allah, in aka ce ceto, wala yashfa'una illa liman irtada. Wanda ya sallah ya yi ibada, amma ko wasan ne sai zo kiyama. In ma ya shiga aljanna, amma bai samu daraja aliya ba, yana kasa, annabawa da manzannai na sama. To ana iya masa ceto, a masa fira daga inda aini a daga martabar shi ya hau sama. Amma gane ba. Na biyu, ana yin ceto wanda ke cikin wutar jahannama, musulmi ne, ya yi sallah, ya yi azumi, da aka auna aikinsa, ya kuma sha giya, ya yi zina, ya yi sata, ya kashe mutum, ya yi laifi da yawa. Yanzu ga ibada, ga kuma me? Ga kuma zunubai. Shi yasa an je a sa shi wuta gurgudun zunubi da laifin ne. Ni yana ciki sai a ja ya ceto, a yi mai a fidda shi, ya shigo cikin gidan aljanna. Su ne yan jahannamiyun, a gane su da ainihin karninsu. Su ne waɗanda utaqa, wanda aka free su, aka yanta su gaban wutar jahannama. Kaga nan shi ma wani shafa'a ne, maza Allah ya shiga ya fidda mutane, ya koma a fidda mutane, har a zo ba a barin wanda tsakanin shi da Allah ya taba cewa la ilaha illallah Muhammadu rasulullah khalisan min qalbi, tsakanin shi da Allah. Wannan ma hatta shi la mai wannan kawai ma ya faɗi. To amma zama cikin jahannama yini da ya sauƙi ne. Wannan shine karatu daga baya. Assalamu alaikum warahmatullahi.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح.